Za ka ji ya ce ya sha, ya sha maganin ƙarfe amma wuƙa tana yanka shi. To abu biyu ke kawo wannan matsalai. Na farko, ko ba a baka gaskiyan maganin yadda yake ba. Na biyu, ko yadda aka faɗa ma ka yi shi ba haka ke yin shi ba. Shi ke kawo irin wannan matsalai. Zan baka wannan ciyawar, kar ka zo kana min tambaye tambaye. Ka natsu, bai jahi Annabi Muhammadu ko da zuciya dubu ka haɗa za ta yi ma maganin ƙarfe na yankan shakku wanda ba je ka dawo. Wannan ciyawan ka ganta ana kakkare ƙarfe da ita. Abu na farko wanda ake yi da ita shine maganin ƙarfe sadida. Ana zuwa ran Lahadi ake zuwa ibarta, ko zobe ke hannunka ko waya, duk kayan da suke da ƙarfe ko kuma kayan da suke da bel ko maɓalli na ƙarfe za ka cire ka ajiye. Ka tafi shiga ta al'ada za ka yi. Idan ka zo za ka cicciri wannan abun, za ka zo ka shanya shi. Ba a shanya a kan ƙarfe. Eh, ba a shanya kan ƙarfe. Ya bushe ka daka. Dan Allah riƙa zuba shi a nono kana sha. Idan kai ka kwana 3 kana sha, cikon na huɗu nemi adda ko wuƙa ɗora ƙarƙashin fulan ka kwanta bacci. Ba ta tai kwana 3 ka ɗauko ta magani, in ka karya za ta karu. In Allah ya yarda ko bata karu ba sai ta yi fata-fata, sai ta lalace. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Idan sati 2 na baka ka sha, sati 2 ka gwada, in Allah da wuƙa ba za ta huda ka ba. Balasaya ma tana yi, ga ta a nan gurin. Ko ƙaramarta ko babbarta, wannan tana yi, mujarrab ce da izinin Allah, na sha ba da ta. Wannan ina badawa ne ba dan a bani kuɗi ba, dan su amfani mutane a gudu tare a tsira tare. Ine ma kowa fatan alkhairi. Kun ebo wancan? Dan haka ka ɗauka kai ma kanka. 09036886757 wasu kaɗai ban da kira dan manzon Allah. 0 9 0 8.